Cutar kambun baka, Annabi ya ce gaskiya ne. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cuta ce wannan tana iya kashe mutum. Ma'ana kaga jarumi lafiyayye ƙaƙƙarfa, manzon Allah ya ce ta kai shi kabari. Raƙumi, Annabi ya ce kai shi ga tukunya. Ma'ana cuta ce wanda take fakewa a jikin ɗan adam, a yi ta shan wahala akan abubuwa da yawa ba tare da an gane ba. Yasa malamai suka ce a cikin dabbobi ma akwai waɗanda take da mummunan baki da ido. Wata macijiya da manzo Allah ya ce in ta kalli mutum sai ya makance, in ta kalli mace mai ciki sai cikin ya zube. A nan daga cikin alaman baki da ido a jikin mutum, malamai sun kasa kashi uku. Akwai yanayi na jinya wadda mutum zai ta lalurar ciwon da ba zai iya warkewa ba, da asibiti za a je amma ba a dace ba. In akwai baki da ido, babu magani sai dai Alkur'ani da addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma akwai baki da ido wanda zai lalata rayuwar mutum, duk abin da ya fara ba zai iya ba. In karatu ne ya kasa, in neman kuɗi ne yana farawa sai ya lalace, amma ba kuma neman kuɗi wanda ya ci bashin banki ba. Wanda ya ci bashin banki zai iya samun karyan arziki bisa ƙarƙashin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan waɗannan cututtuka sun faru, malamai sun kawo hanyoyi da yawa. Hanya ta farko, su malamai suka ce ai amfani da wani abu da ake ce masa wasfatin rumi. Wasfa wani magani ne da wani malami ya ƙoƙari ya haɗa ilimin muka a kai, wanda insha Allah ta'ala zan gwada muku hoton maganin. Wasfan nan yana da tasiri sosai akan cutan kambun.